Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon shiri. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma dai kamar kullum ga mu ɗauke da babban sirri wanda yake da matuƙar fa'ida, yake da mahimmancin gaske, wanda ya shafi lafiya ta namiji, ya shafi lafiya ta mace, wato ciwon sanyi. Shi dai ciwon sanyi babbar matsala ce kuma illa ne wanda yake da tasirin gaske a jikin ɗan adam. A lokacin da mutum ke ɗauke da ciwon sanyi, yana sabbaba masa damuwoyi, iya sabbaba masa matsaloli masu yawa. A janibin namiji, sanyi yana sabbaba masa abubuwa kamar haka: yawan yin inzali da wuri, sannan ƙaiƙayin gaba, sannan ƙanƙancewar gaba, sannan sanyi yana haifar masa da kasala, zai ga gabansa yana masa ƙaiƙayi, zai ji gabansa yana wani ɗaɗewa, sannan yana haifar da warin gaba. Idan mutum ya saka ɗan dross, bayan ya cire shi zai ji ɗan dross ɗin na wari, ko da ya wanke shi ba zai daina wannan warin ba. Sannan lokacin da ke saduwa da iyalinsa, wani ma ba sai ya kai ga saduwa da ita ba zai yi inzali, wani kuma ana farawa zai yi inzali, ba zai samu gamsar da iyalin shi ba. Wannan kaɗan ne daga cikin abin da sanyi yake haddasa wa ɗa namiji. A ɓangaren ‘ya mace kuwa, sanyi na iya haddasawa al'adarta ta zo mata a rikice. Sanyi na haifar mata da wasu ƙuraje ‘yan ƙanana-ƙanana masu kamar ruwa a cikinsu a gabanta. Sannan sanyi yana ƙara haifar mata da ƙaiƙayin gaba, ta ji tana sosawa tana jin daɗi. Sannan gabanta zai ɗaɗe ya yi ja, da sauran abubuwa da yawa wanda sanyi yake haifarwa, wanda ana yin jima'i da ita, miji na saduwa da ita saduwar aure, amma zafi take ji, ba ta jin wani shi'urin daɗi ko kuma abu makamancin wannan, sai ma ciwo take ji. Kazalika kuma ma yana ɗauke mata sha'awa baki ɗaya. To da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, in dai aka yi amfani da wannan fa'ida ɗin, to insha Allahu za a samu lafiya, za a samu waraka. Da wasu cututtuka da dama wanda sanyi yake haifarwa, matuƙar an yi aiki da wannan fa'ida, to da yardar Allah za a samu waraka cikin ikon Allah ta'ala. Sannan idan har ka kasance kana da iyalai, to kada ka ɗauka cewar kai kaɗai kake ɗauke da wannan ciwo ɗin. Domin me? Shi ciwon sanyi yana tashi daga jikin miji ya shiga mace, kamar yadda yake tashi daga jikin mace ya shiga jikin ɗa namiji. Idan matanka biyu ko uku, in kana da ciwon sanyi, kada ka cire tsammanin ba su da shi, za ka ba su. Kazalika in ɗaya daga cikinsu tana da shi, kada ki cire tsammanin ke ba ki da shi ko kuma kai ba ka da shi. Don haka wannan magani, wannan fa'ida tana da matuƙar mahimmancin gaske a sha shi tare da iyali baki ɗaya. Domin idan kai ka warke, ita bata warke ba, in ka koma tarayya da ita fa baka warke ba ne, kana nan a ruwa har gobe. Don haka da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu gabatar muku da wannan sirri da yadda ake amfani da shi. Na farko, za ka nemi namijin goro kamar ƙwara uku, a ɓare shi, a ɓare namijin goron, a faffere shi, a cire ɓawon bayan shi. Sannan sai ka nemi tafarnuwa ƙwara biyar. Ita wannan tafarnuwar 'ya'yanta sai ka ɓare su, iya asalin cikin ƙwallon.
Shi za ka yi amfani da shi. Sannan sai ka nemi citta mai yatsu wanda take a baje, wasu suna ce mata mai ashar. To idan ka nemi citta mai yatsu, sannan sai ka nemi kanamfari. Bayan ka nemi citta mai yatsu wanda wasu suke ce mata citta mai ashar, sannan sai ka nemi kanamfari. In garinsa ne za ka nemi rabin cokali, idan kuma ba garin shi ba ne ba, to ka nemi kamar rabin cokali shi ma, sai ka haɗa shi da albasa. Za ka nemi albasa ƙwara ɗaya babba mai kyau, sai ka kasa ta gida huɗu, sai ka ɗauki kashi ɗaya. Sannan sai ka zuba shi a turmi, ka ɗan jajjaga, ka jajjaga, ko ki jajjaga, ki jajjaga shi a cikin turmi. Bayan kin jajjaga, kin jajjaga shi a cikin turmi, sai ki nemi ruwa kamar kofi 4, ba babban kofi ba, ba kuma ƙarami ba, kofi daidai, misali kamar kofin shayi ko kuma ƙasa da haka. Sai ki nemi ruwa kofi 4, sannan sai ki zuba shi a cikin tukunya, sai ki tafarfasa shi ya tafasa sosai. Sannan sai ki nemi flas ɗinki mai kyau, ko ka nemi flas mai kyau yadda ba zai sanyi ba, ba zai huce ba, sai ka zuba shi a cikin flas ɗin nan. Da safe ka ɗebi rabin wannan kofin da ka dafa ruwan da shi, kofi 4 ka dafa, to sai ki nemi wato ainihin rabin kofin sai ki zuba a ciki, sai kina tsiyaya ko kana tsiyayar rabin kofi da safe ka sha, da daddare in za ka kwanta ka sha. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala, idan kai haka na sati 2, in dai sanyi ne za ka rabu da shi. Kuma ko ya kai wanne irin mataki ne a jikinka, ko tsohon sanyi ne haka, kuma ko tsohon sanyi ne a jikinki, insha Allahu ta'ala, da yardar Allah za ki rabu da shi. Wannan fa'ida ce mai matuƙar mahimmancin gaske. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da al'umma daga cututtukan da suke fama da su, masu lafiya ya ƙara musu lafiya. Allah ta'ala ya albarkace mu da albarkarsa, ya ƙara mana hikima. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri. In Allah ya yarda, za mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Wanda suke da tambayoyi za su iya yin tambayoyi a ƙarƙashin bidiyon, su turo mana saƙonni. Insha Allahu ta'ala za mu kasance cikin yi musu hidima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.